Bayan ba da umarni da shugaban sojojin sama na Jamhuriyar Musulunci da ya yi a daren a ɗazu-ɗazun nan, to a yanzu yanzun nan cikin daren nan fa dakarun sojojin sama na Jamhuriyar Musulunci sun fara aiwatar da aika missile a sansanonin ƙasar American na ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, musamman garuruwan da suka fi karɓa a yanzu dai cikin daren nan za mu iya cewa ba Kuwait ne da kuma Bahrain. Wannan har-haren da kuke gani dai suna fitowa ne daga Jamhuriyar Musulunci, kuma Jamhuriyar Musulunci tana target ɗin barin barin ɗin ƙasar American da kuma kadarorin ƙasar American wanda suke ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Bahrain. Wannan abin da kuke gani na ƙasar nan na bidiyon nan, to wannan bidiyon dai a yanzu haka ƙasar Bahrain ce ake bambama wasu kadarori na ƙasar American da kuma wasu sansanoni da ƙasar American take gyaran sa a ɓoye, take kuma ajiye wasu abubuwan yaƙi da kuma abubuwan kariya. A daidai lokacin da ƙasar America ta kai manya-manyan hare-hare Jamhuriyar Musulunci wanda bata samu nasara ba, inda nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce daidai da gwada hari akan ta ƙwaya ɗaya, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, in dai an harba makamin nan ya yi ƙoƙarin shiga ƙasar ta fata ta tare shi, to ba za ta bai da martani ne a daidai wannan lokacin. To a yanzu dai haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana aiwatar da manya-manyan hare-hare. Wannan fa na kadarori ne, wato kadarori ne da kuma base base na ƙasar America wanda ake bambama cikin daren nan, banda jiragen da suke cikin ruwa wanda a yanzu haka ana nan ana fafatawa. Wato jama'a, ci gaba da addu'a fa. Wannan uwar tamu, mamar tamu, zakanya tamu tana nan tana abin da ya dace a Gabas ta Tsakiya, wanda ta tabbatar musu da cewa ba za ta basu su sha ruwa ba, kuma ba za ta basu su numfasa ba, kuma ba za ta basu su cika muradinta a yankin Middle East ba. Yankin ta ne, ita ta ƙirƙire shi, kuma ita nata ne, ita ke da iko da shi. Saboda haka ba za ta bar su su yi abin da suke so ba. A daidai lokacin da munafukan ƙasashe suke mata biyayya na ganin cewa su alloli ne, amma gashi nan sun kasa kare ta, sun kasa kare kansu, barantana su kare waɗanda suke musu mubaya wajen tozartar da 'yan uwansu musulmai a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. To alhamdulillah jama'a, yaƙi ya tafi, yaƙi ya dawo. A inda shekaran jiya jiya aka gama yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya, a yau kuma sai aka tashi da ƙazamin yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Amerika. Jamhuriyar Musulunci ta harbo jirgin a helicopter na ƙasar Amerika guda ɗaya, wanda ƙasar Amerika ta ce za ta mai da mummunan martani akan harbo da wannan jirgin da aka yi jiya da daddare kenan, wanda yau ɗin nan cikin daren nan ƙasar Amerika ta kai manya-manyan hare-hare, amma babu guda ɗaya wanda aka samu nasarar aka ce ya samu shiga, inda air defense na ƙasar Jamhuriyar Musulunci da abubuwan kariya ya kakkaɓe wannan harin gabaki ɗaya. Amma fa nan take kuma Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki mummunan martani akan hare-haren da aka yi mata, musamman ta hari base base da ƙasar Amerika gabaki ɗaya, irin su Kuwait da kuma Bahrain, wato Bahar kenan, wanda nan ma aka bambama duk wasu kadarori na ƙasar Amerika da kuma sansanonin sojojin ƙasar Amerika. Wato dai ƙasar Amerika a Jamhuriyar Musulunci dai a kamar take faɗa musu ba za ta ɗauki raini ba, kuma ba za ta ɗauki a dinga yi mata kutse a cikin ƙasarta ba. Dole ne idan ƙasar Amerika tana son ranta da lafiyarta, to ta cire idanta daga Jamhuriyar Musulunci, sannan ta kwashe kayayyakinta ta bar Middle East kenan. Inda Jamhuriyar Musulunci ta ce in dai jiragen leƙen ƙasar Amerika ko kuma jirage na yaƙi za su dinga yawo a bakin bodar Hormuz ko kuma sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, to in sun kai 100, Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta harbo su. Kuma a lokacin da ƙasar Amerika ta ce za ta kai mata hari, ko da wasa ko kar ta yi tunanin cewa wai za ta dakata ne ba za ta mai da martani ba, wanda a yau ɗin nan ƙasar Amerika ta gani ta kai harin bai yi nasara ba, ita kuma ta kai ya yi nasara. Saboda haka yaƙi ya yi, za mu ce ya dawo sabo kenan. A ci gaba da. Ministan harkokin tsaron Jamhuriyar Musulunci, wato Abbas Araghchi, ya tura ƙasar Amerikan sako a cikin daren nan a daidai lokacin da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan, inda Abbas Araghchi ya miƙa wa ƙasar Amerikan sako da kuma al'ummar ƙasar Amerikan cewa su gaggauta cire 'ya'yansu da kuma sojojinsu da kuma kadarorinsu da suke Middle East tun kafin su neme su su rasa, ma'ana ta tun kafin a fara kai musu 'ya'yansu a cikin akwatin gawa, tun kafin a fara iban sojojin ƙasar Amerika a bakin gawa. Yana gargaɗar Amurkawa cewa su yi ƙoƙari su janye sojojinsu, saboda hari ɗaya idan ƙasar Amerika ta kai musu, kasi tunanin cewa ba za su mai da martani ba. Idan kuma suka mai da martani fa, ba wai wani guri za su kai ba, inda aka zo aka tara wannan sojojin da ƙasar Amerika, duk inda suke, duk inda aka ɓoye su, duk gurin da suke, Inda Abbas Araghchi ya fito ya tabbatar da cewa muna kallon su kuma mun san irin hare-haren da za mu kai musu, inda ya shawarci ƙasar American ya ce ya ba su ɗan lokaci kaɗan kafin su fara kai wannan hare-haren, wanda a yanzu haka sun fara kai hare-haren, wanda ba a saba ganin Abbas Araghchi yana mai da wannan saƙon cikin daren ba. Duk da ƙasar American a jamhuriyar Musulunci ta yi accepting ɗin duk wani hare-haren da za a kai mata, musamman air defense, air defense, saboda American ta kai hari amma ba wani guri ta hara ba. Ita dai illata da burinta ta ga ta lalata abubuwan tsaron jamhuriyar Musulunci wanda yake hana su su kai har inda suke so, kuma wanda yake hana sojojin su yi kutse inda suke so. Abbas Araghchi ya riga ya ƙara musu da cewa ku fita ku bar yankin nan, ba wai ku bar yankin Hormuz baki ɗaya ba, yankin Middle East, duk wani guri da kuka san kun laɓe a yankin Middle East, a duk wata ƙasa da kuka tabbatar da cewa kun laɓe kun ajiye sojojin ko kuma kuna amfani da wannan ƙasashen, to muna masu ba ku shawara ku ɗauke abubuwan ku, ku ɗauke sojojinku, ku ɗauke kadarorinku tun kafin ku rasa kadarorinku mu ƙona su, ko kuma a fara kai muku ƴaƴayenku a cikin akwatin gawa. Abinda Abbas Araghchi ya sanar da su kenan, da kuma niyyar cewa za su mai da martani kuma za su hari duk inda suke so su hara a nan yankin Middle East ɗin. To jama'a fa, wannan shine yaƙi, ba a gama da can ba kuma an shiga nan. Duk duniya wace ƙasa ce za ta buga da ƙasar America, kuma ta zo ta buga da jamhuriya da ƙasar mamaya, kuma ta buga da munafukan ƙasashen Larabawa, kuma ita ɗaya? Duk da wa'annan ƙasashen da ake ganin cewa su ne duniya, su ne ƙarfin duniya, su ne arzikin duniya, su ne makaman duniya, amma yau sai ga wata ƙasar da aka ƙasƙantar da ita, aka maida ta ƙasa, aka maida ta matalauciya, amma ita kaɗai ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, kuma tana nan daram, kuma cin nasara take yi. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Jama'a, Trump ya fusata. Kuna ganin zai aikata abin da ya ce zai aikata, ko kuma ƙaryar da ya saba yi ne? Ya fito ya tabbatar wa duniya cewa dole ne mu hari Iran, dole ne mu hari dukkan wata gadodi da suka haɗa garuruwa da garuruwa, dole ne mu hari tashar jirgin ƙasa, kuma dole ne mu hari matatar mai, kuma dole ne mu hari kamfanin a matatar wutar lantarki wadda ke ba da ƙasar Iran gabaki ɗaya. Dole ne wannan karan Iran sai ta fuskanci hukunci, a cewar Trump, a daidai lokacin da aka yi masa wani gagarumin ɓannan da ko a wancan yaƙin ba a yi masa ba. Jama'a, barar da jirgin helicopter guda ɗaya wanda Iran ta yi, wanda ya sa a ƙasar America ta kai hare-hare wanda bata samu nasara ba, nan take jamhuriyar Musulunci ta hari gurare muhimmai na ƙasashe guda uku zuwa guda huɗu, wanda ta yi musu ɓannar da suka daɗe ba a yi mata irin ta ba. Ina ne aka hara? Ga ƙasa na farko shine Iran ta hari Kuwait, ta yi musu muguwar ɓanna. Daman Kuwait daman kusan kullum sai an hare ta. Aka zo aka hari Bahrain, Bahrain ma kullum sai an hare ta. Wannan ba shine matsala ba. An hari wani babban jirgin ruwan ƙasar America wanda yake tsakanin bodar Oman da Bahrain, wanda yana a ɓoyayyen guri. Jirgin yaƙi ne babba wanda jamhuriyar Musulunci ta barar da shi a jiya da daddare. Wannan ba shine matsala ba. Kun san a ina matsalar take? Akwai wani barikin sojoji a Jordan wanda tun kafin a kai wa, tun da aka tsagaita wuta ba a taɓa kai wa Jordan hari ba sai jiya. Watan ƙasar America ta je ta samu wani barrack a ƙasar Jordan, tana ajiye manya-manyan jiragenta na yaƙi, F-13, F-15, MQ-9 da sauran manya-manyan jiragen yaƙi da na abba mai, wanda ake tunanin cewa da su za a yi amfani wajen yaƙar jamhuriyar Musulunci, ko kuma ƙasar mamaya idan ta tashi mai da martani za ta yi amfani da su. Saboda a yanzu manya-manyan jirage da manya-manyan kayan fada ba zai ya ajiye su a ƙasar mamaya ba, ko kuma a Qatar, ko kuma a Kuwait, ko kuma a Bahrain ba, saboda jamhuriyar Musulunci ta raina wannan ƙasashen, sai ta juya baya ba ta kallon Jordan. Su kuma suka zo suka dinga ajiye manya-manyan jiragen su da manya-manyan kayan faɗan su da dukkan wani jirgi wanda suke ji da shi a ƙasar Jordan da kuma sojojin su ɗaruruwa. Jamhuriyar Musulunci a jiya ta barar da wa'annan jiragen, jirage ana maganar sama da ƙwaya 40, jirage masu makudan kuɗi, F-13, F-15 da manya-manyan jirage da kuma sojojinsu masu yawa. Wato a da daddare jamhuriyar Musulunci ta yi kace-kace da su. Wallahi ba harin da aka kai mata Bahrain ba ne, bannar da aka yi mata Bahrain ba ne ya jijjiga ta, ba kuma bannar da aka yi mata a Kuwait ba ne ya jijjiga ta, ba kuma baran mata da babban jirgin ruwanta da aka yi ba ne jiya ya jijjiga ta. Abin da ya jijjiga ƙasar America shine ya aka yi Iran ta san da wannan kayan, ya aka yi ta san da wannan makamin, ya aka yi ta san da wannan barrack ɗin, ya aka yi ta san da wannan sojojin. Jiya ta tayar da shi. America ta ce ba za ta yadda ba, za ta mai da mummunan martani. Jamhuriyar Musulunci ta ce tana shirye, idan ta maida ita ma tana da kalar da za ta maida mata. Saboda haka shege ka fasa. A ci gaba da addu'a jama'a.
Ana nasara. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ana zakulo su, ana gama da su gabaki.
Jama'a, zargin kisan Kiristoci da cin zarafinsu a Najeriya fa yana nan daram damdan, ana nan ana bincike. Kamar yadda muka samu rahoto, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta turo wakilanta domin su yi bincike akan wato take haƙƙin Kiristoci da masu kisan ƙare dangi da ake yi a Najeriya, wanda suka yi aikin su na kwana 2, wato ranar Litinin da ta wuce da ranar Talata. Wa'innan su ne ranaku guda biyu da aka ware domin yin wannan bincike na kwakwaf a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, don gano mutum nawa aka kashe, mutum nawa aka sace, mutum nawa aka canza ma addini ta ƙarfi da yaji daga Kiristanci zuwa Musulunci, sannan mutum nawa aka hana shi addinin shi ido rufe ko kuma hankali kwance. Wannan fa shine abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta turo a bincika mata a ƙasar mu Najeriya. Wannan ya ise ka ka gano cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba majalisa bace ta zaman lafiyar duniya, ba majalisa bace ta ɗinke barakar duniya, majalisa ce ta wasu mutane ke bantattu shafaffu da mai. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya tana ɗaya daga cikin wato mission mission ko kuma a ce zaurukan da suke ma Kiristoci da Kiristanci da Yahudawan duniya aiki ba tare da la'akari da kima ta addinin Musulunci ba, sannan kuma ba tare da martaba addinin Musulunci ba, wanda shi ma yake da mutane mabiya sosai a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta san ƙarya ne abin da ake faɗa na cin zarafi, kisan ƙare dangi, sannan kuma da take haƙƙin Kiristoci a Najeriya, domin kuma tana da ƙungiyoyi da yawa da suke cikin Najeriya da suke ƙididdiga, waɗanda suka tabbatar da cewa kamin a kashe mutum ɗaya Kirista a Najeriya, an kashe sama da mutum 100 Musulmi, ko kuma kamin a kashe wa wani wanda ke da yare wanda ba Bahaushe ba, an kashe Bahaushe 50 a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. To wannan ita ce matsalar da muke ganin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da sa hannu a cikin matsalolin da suke damu mu, wanda yake nuna bambancin launin fata, bambancin yare da bambancin addini. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki addinin Kiristanci a matsayin addini mafi mahimmanci a duniya da addinin Yahudanci, wanda suke haɗa ƙarfi da kuɗaɗe domin su yaƙi addinin Musulunci kuma su tabbatar da cewa addinin Musulunci an murƙushe shi. Idan za ku iya tunawa, da kun ji an ce an kama wata ƙasa ko wani mutum da cin zarafin ƙananan yara, to za ku ga Musulmi ne, wato dan ya auri 'yar ƙasar shekara 18 sai a ce an ci zarafin ƙananan yara. Amma kowa ya sani a Amurka da London da sauran ƙasashe irin su Jamus akwai gidajen da ake karuwanci da yara 'yan ƙasar shekara 10, 'yan ƙasar shekara 6, 'yan ƙasar shekara 8, kuma wannan ba a ayyana shi a matsayin cin zarafin ƙananan yara ba. Wai sai in Musulmi ya aurar da 'yar da take ƙasar shekara 18 ko kuma wani ya auri mace ƙasa da shekara 18 shine wato mai cin zarafin ƙananan yara. Sannan idan kuka ji an ce ana take haƙƙin ɗan adam, to abin da ake nufi idan wato Kirista ya yi ta'addanci ko wani Bayahudi ya ta'addanci aka rama, idan Bayahudi ya kai hari ma Musulmi suka rama, to sai a iya da wa'annan musulman a matsayinsu na masu take haƙƙin ɗan adam. Ba za a yi la'akari da su haƙƙinsu da aka fara takewa tunda su aka fara kashewa ba. Wa'innan su ne alamomi da za su tabbatar muku da cewa Yahudawan duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da Kiristocin duniya abu guda ne, sannan kuma suna aiki ne kafaɗa da kafaɗa domin tabbatar da lalata ma Musulunci da Musulmi suna. Yanzu suna so su kawo Najeriya gaba yadda za su zo su wawushe abubuwan da Najeriya ta tanada. Muna kira da hukumomin Najeriya su sani cewa gwamnatin Najeriya ba ta Kiristoci ba ce, ba ta marasa addini ba ce, sannan kuma gwamnati ce da ya kamata dole ta yi adalci tsakanin kowa da kowa. Sannan duk wata ƙididdiga da za a ɗauka a Najeriya, a tabbatar cewa an ɗauke ta saboda adalci da kuma adalci. Wannan saƙo ku yaɗa shi. Sannan kuma wannan magana tana samun goyon bayan ƙungiyar nan ta matasa masu amfani da ta'ammali da kafafen sada zumunta na arewacin Najeriya, wato Arewa Media Youth Movement. Allah ya samu dace, na gode.
Donald Trump ya zargi ƙasar Iran da amfani da Shahed drone na harbo masa helikoftansa, inda ya mai da martani wurin kai wa ƙasar Iran hare-hare har guda uku a mashigar Hormuz. Nan take ƙasar Iran ta fito ta ce ita ba ita ta kai wannan harin na helikofta ɗin ƙasar Amurka ba, sannan kuma harin da aka kai mata tabbas sai ta rama. Nan take ƙasar Iran kuma ta cika alkawarin da ta ɗauka na ramuwan da ta ce sai ta rama. Ta kai hari a Bahrain da Kuwait da kuma Jordan, manya-manyan wannan ɗin military base ɗin Amurka wanda suke Kuwait da Bahrain da kuma Jordan. Sannan kuma ta fito ta yi maganan cewa idan har ana tunanin wannan yaƙin zai ci gaba ne, to a tabbatar da shirin cewa Red Sea da Persian Gulf da kuma mashigar Hormuz ɗin da Bab al-Mandab za su shiga cikin tsarin wa'anda za ta kulle na har sai lokaci yayi, kuma wanda za ta sa su a cikin yanayin da ta saka ƙasa wannan mashigar Hormuz ɗin. Wannan abun yana The only thing wanda muka fahimta shine Donald Trump akwai wata barazana da shi Netanyahu yake masa. Kamar yadda na sha faɗa muku, Trump, Amurka gaba ɗayanta tana ƙasar Isra'ila ce take juya ta. Tana karɓan umarni ne daga ƙasar Isra'ila, saboda manya-manyan wanda suke mulkin ƙasar Amurka 'yan ƙasar Isra'ila ne. Sannan kuma 'yan Isra'ila nan, Amurka ta yi wasa, 'yan ƙasar Isra'ila suna da sirrikan su fiye da yadda kuke tunani. Kamar yadda suke da sirrikan manya-manyan ƙasashen Larabawa nan irin su Saudi Arabia, irin su Kuwait, Bahrain da Dubai da Qatar. Wallahi suna sa su abu ne su yi dole ba don suna so ba. Wannan shine maganan gaskiya. So Trump ya fito ya yi magana, sannan Iran sun mayar mai da martani. A yayin da suka mayar da martanin shi ma na yaƙin da ya kai musu, na harin da ya kai musu, sun mayar masa da martani. Yanzu muna jiran Donald Trump mu ji me zai ce, mu ji kuma shi bakin munafikin Netanyahu shi ma me zai ce. Saboda kana ganin abin nan yana ƙoƙari dole ya za ya janyo Amurka a cikin faɗan nan. Ya tabbatar da kamar yadda Trump ya faɗa, ba zai iya yaƙin nan shi kaɗai ba. To ta tabbata kuma a hakan yake, ba zai iya yaƙin nan shi kaɗai ba, amma ya zai yi duk abin da zai yi, duk abin da zai yi tilasta Donald Trump ya shigo faɗan nan, ko ya ƙi ko ya so. Wannan shine maganan gaskiya. Yanzu muna jira mu gani. Mu mun san cewa Trump ba zai so wannan tsarin da ƙasar Iran ta kawo ba na cewa idan har aka ce za a ci gaba da faɗan nan, to wannan guraren da ta lissafa guda huɗu za su kasance a kulle. Wannan kuma ba ƙaramin haɗari ne ga ƙasar Amurka ba, ba ƙaramin haɗari ne ga ƙasar Amurka ba. Yanzu za mu jira Trump mu gani, shin Amurka ko kuma Isra'ila? Kuma mu mun san Isra'ila yake wa aiki, sai dai mu jira mu ga wanne zaɓin za su yi yanzu. Allah ya sa mu dace. To jama'a, da ɗumi-ɗuminta, saƙo mai cike da tashin hankali wanda Abbas Araghchi, wato foreign minister, ya tura wa ƙasar Amurka. Wannan saƙo ne mai cike da tashin hankali wanda duk wani ɗan Amurka ya san cewa akwai matsala. Duk wani wanda yake da tunani ya san cewa kuma yaƙi ya dawo farko, yanzu ma aka fara yaƙi. Saƙon shine ya faɗa musu da cewa duk wata uwa da take son ɗanta wanda yake Middle East, ko soja ko ɗalibi, ta tabbatar da ta mai da ɗanta gida ko ta kira shi ya dawo gida. Wannan saƙo ne wanda ya ba sojoji da kuma iyaye waɗanda suke su suke da 'ya'yansu wanda suka turo so wanda Donald Trump ya turo sojojinsa a ƙasar wanda suke a Dubai da Saudi Arabia da sauran sassa na ƙasar na Middle East gaba ɗaya. Ya faɗa musu da cewa duk wani soja da yake Middle East wanda suka ɓoye ko suke ɓoye a wani guri, idan suna kansu, sun san inda suke, kuma duk wani hari da ƙasar Iran da ƙasar Amurka za ta kai, za su mayar da mummunan martani ga wannan sojojin wanda ƙasar Dubai da Saudi Arabia da sauran ƙasashe na Middle East munafukan Larabawa suka ɓoye su. Wannan saƙo ne fa mai cike da tashin hankali. Abbas Araghchi ya jaddada musu da cewa duk mahaifiyar da ta shirya ɗaukan ɗanta a akwatin gawa, to ta bar ɗanta a Middle East. Kuna ganin cewa ba za a ƙara wa Trump caji a kwakwalwar sannan ba? Kuna ganin cewa ba za a ƙara tarurawa Trump wuta a Amurka ba? Saboda iyaye dama suna nan suna korafi ba su ga 'ya'yansu ba, ba su san inda 'ya'yansu suke ba. Ga kuma yanzu Abbas Araghchi ya fito ya yi wannan martanin, ya yi wannan kashedin mai matuƙar zafi. Me kuke tunanin zai faru? Me kuke tunanin zai faru? Wannan abun fa is not ba ko ya wuce tunanin duk yadda kake tunanin sa. Yanzu za mu zuba ido mu ga me zai faru a Amurka, me Trump zai ce, me kuma zai kasance. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da bakakin munafukan musulman nan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace. Jama'a, da dumi sunan wannan labarin, ko na ce takin wannan labarin, "Ta ƙarewa Isra'ila". Takensa kenan, "Ta ƙarewa Isra'ila". Wani Bayahudi a ƙasar Isra'ila ya fito ya yi bayani wanda duniya da duk wani mai hankali ya fahimci cewa ta ƙarewa Isra'ila. Ya yi bayani sosai akan tsari da plan ɗin Netanyahu, wanda ya ce duka plan plan na Netanyahu yanzu a rushe suke, ko in ce Iran ta rushe su. Plan na farko shine Netanyahu yana da tsarin yana so ya ringa shiga, ya ringa kai ko ya ringa yaƙe-yaƙe, ya ringa kai hare-hare ga ƙananun ƙasa, ya gama da su kafin ya koma babba. Dalilin da yasa yake yi wa Palestine wannan ta'addancin kenan. Dalilin da yasa yake kai wa Lebanon hari kenan. Dalilin da yasa yake kai wa duk su Syria da wasu ƙasashe dai hari kenan. Sai kuma plan ɗinsa na biyu shine yaya za a yi ya nuna wa duniya ko kuma ya rage ƙarfin ƙasar Iran. Sai ya zama wannan abin da ya yi ƙara wa Iran ƙarfi ya yi da nasara a idon duniya. Yanzu an kai an kawo, ƙasar Iran da ta fahimci cewa babu wani abu da ƙasar Isra'ila za ta iya yi yanzu, sai ya zama ta sa mata dokoki, ta gindaya mata da sharuɗa na cewa ba ma ki kawo min hari ba, yanzu ko Lebanon kika kai wa hari, sai na kai miki hari.
Ka fahimci abu? Wata super power ce take so ta nuna ai Amurka ce super power ake kallo a idon duniya. Sannan an tabbatar da cewa Isra'ila iya Amurka take faɗa mata ta ji, shi ma idan ta ga dama. To sai ƙasar Iran ta ce, idan har Amurka ta faɗa miki baki ji ba, to duk kika kai wa ƙasar Lebanon hari, za mu kai miki hari, za mu sa ki ki fasa dole abin da kike so ki yi, za mu hana ki dole ƙudurin da yake zuciyarki. Ka fahimci cewa wata sabuwar super power ta bayyana a duniya kenan. Ƙasar da take faɗa mata ta ji, ta rena ta, bata sauraron su. Sai aka samu wata ƙasar da take saka ta dole ta yi. Ƙasar da take sa ƙasa dole ta yi abu, kaga super power ce yanzu ta tabbata, ta bayyana, an samu wata super power a Middle East. Ƙarfin da ake gudu, ƙarfin da munafukan Larabawa da baƙaƙen Yahudawa suke gudun ƙasar Iran ta yi, ta yi ƙarfin da ta wuce tunanin yadda suke tunanin za ta zama. Wannan Bayahudin ya fito ya yi bayani sosai inda yake nuna da Netanyahu ya yi failing duk wani abubuwansa da yake so yi. Dama babban burinsu su ne Greater Israel. Greater Israel kuma ta shafe a cinye Syria, a cinye Lebanon, a cinye Palestine, wani fanni na Turkey a cinye shi, wani fanni na Saudi Arabia a cinye shi. Kun gane? Ta mamaye, ta maida su duk kasashenta, ta maida su duka cikin Isra'ila. Wannan shine plan din Isra'ila fa. Ba ta da wani plan da ya fi mata wannan. To Iran ta yi failing din duk wani tsari da ƙasar Isra'ila ta shirya duka, ta zo ta rusa su. Ta saka Isra'ila ta yi asarar lokaci da duk wani abubuwa da ta daidai tana yi. Ta saka Isra'ila ta kori sojojinta da yawa. Ta saka Isra'ila abubuwa da yawa na asara. Yanzu kuma tana saka Isra'ila ta yi abu dole ba don tana so ba. Yanzu Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Lebanon ne yadda take a da? Ta ci gaba da kai hare-hare a Palestine ne kamar yadda take a da? So maganan gaskiya kenan. Wannan abin da muke ta zaman jira kenan, kuma ya zo ya faru, kuma mu muna ƙara gode wa Allah. Addu'ar mutane ce, addu'ar mu ce, a ci gaba da addu'a. Insha Allahu Iran za ta yi nasara, ko in ce tana kan nasara akan wannan yaƙi da baƙaƙen azzalumai da take yi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Wannan duniya fa ta zo inda ta zama fa zaka kwanta ka tashi a bacci da sabbin labarai. Gwamnatin Amurka ne take zargin Iran da amfani da Shahed drones ta kakkaɓo wani helicopter su a Strait of Hormuz. Yayin da Amurka suka yi ikirarin za su mai da martani, mun zaci wasa ne, Amurka ta kai martani har sau uku a wannan Strait of Hormuz. Yayin da Iran ta yi martani, kowane martani guda ɗaya na Amurka sanda aka maimaita shi, yayin da ta kai hari a Bahrain, Kuwait da kuma Jordan. Especially na Bahrain shine babban military base na Amurka, wato Fifth Fleet, wanda suka kai hari. So Iran ta yi ta ce kuma, amma kuma bayan fa Iran ta yi kirarin cewa ba ita ta kai ma wannan helicopter hari ba. Ka gane, wasu bayanai sun ce akan helicopter ya samu matsala ne a sama, da yayin da ya samu matsalan ya faɗi. To mutanen da aka suka direbobin pilots din, sorry, sun an ceto su, ka gane, bayan jirgin ya faɗi ma a ruwan an bi su kuma an samu su da rai. So inda hari ne da Shahed drones, a ina ga bombing jirgin za ta yi, ka gane. So Amurka sun fake da wannan ne domin maybe Netanyahu ya masa wani barazana da bamu sani ba, ko kuma kawai dan ya kwantar masa da hankali ko na makamancin haka. Yayin da Iran ta fitar da sanarwa akan cewa kowane hari na da martani, kuma a shirye take ta faɗaɗa yaƙin na fiye da yadda suke tunani. Yayin da ta fitar da tsare-tsaren ta cewa idan yaƙin ne ci gaba, Persian Gulf zai zama babu shi, Red Sea zai zama babu shi, Strait of Hormuz zai zama babu shi. So ba magana ne na rufe Strait of Hormuz shi kadai ba, magana ne na ita kanta Red Sea, wanda da aka duba daga Egypt kenan, Suez Canal ya biyo Red Sea, ya bi Bab al-Mandeb, sun ce shi ma za a shutting ɗinsa bayan Strait of Hormuz da kuma Persian Gulf, dukansu za a shutting ɗinsu. So Amurka ba za ta so haka ba, zai zama jahilci na inda ba ku tunani. Amma za mu ci gaba da sauraro mu ga menene zai bi ba. Shin sulhun, tattaunawar sulhu da ake yunkurin yi zai ci gaba, ko kuma yaƙi ne sabuwa za ta fara? Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Shugaban ƙasar Turkey Tayyip Erdogan ya ce harin da ƙasar Isra'ila take kai wa Lebanon da Syria, ya ce barazana ne gare su. Ya ce the biggest obstacle a Middle East shine Isra'ila. Ya ce matsalar mu a Middle East shine Isra'ila, su ne suke kawo rashin zaman lafiya. Ya ce abin da yake bashi mamaki shine shirun da ƙasashen duniya suka yi, ba su ce komai ba, musamman ƙasashen Turai ba su ce komai abin da Isra'ila take ba. Ya ce duk wanda yake da tausayi, wanda yake tausayin ɗan adam, ya kamata ya ji tausayin abubuwan da Isra'ila take yi, kuma ya kamata ya fito ya yi Allah wadai da abin da Isra'ila take yi. Ya ce ya kamata su fito su yi Allah wadai, ba wai wasu ƙasashe ne kaɗai za su yi magana akan abin da Isra'ila take ba. Abin da Isra'ila take, ya kamata duniya ne ta taru ta yi condemning nasu, ta yi Allah wadai da abubuwan da suke yi. Ya ce saboda sun saba doka, kuma ya kamata a ce By condemning ɗin abin da suke yi, saboda a sa su a dawo da su cikin tsari da dokoki na international law, saboda su ringa bin tsari da doka, saboda ba sa bin magana, ba sa jin maganan kowa a duniya, duk abin da suka ga dama suke yi. A bisani shugaban ƙasan America Donald Trump ya ce za su kai hari mai tsanani ƙasan Iran a yau. Me za ku ce dangane da maganar Donald Trump cewa za su kai hari ƙasan Iran yau? Me za ku ce? Ku sa mana shi a comment section. Allah ya samu dace. Wani Bayahuda ya rubuta article, sunan Bayahudan Isra'ila Hayom, ya ce duk wani dabara na ƙasan Isra'ila da Benjamin Netanyahu a kan ƙasan Iran ya rushe, ya yi collapse. Ya ce saboda ƙasan Iran sun nuna bajinta wurin kawo wani tsari da suka kawo wa ƙasar Isra'ila cewa idan ta kai hari babban birnin Lebanon, Beirut, to ita kuma za ta kai mata hari. Ta ce wannan tsari da dabara da ƙasar Iran ta kawo ta yi including ɗin ƙasar Lebanon, idan aka yi attacking ɗin ƙasar Lebanon, to is a limitation strategy to ƙasar Isra'ila. Wato an rage wa ƙasan duk wani manufa da dabaran da Benjamin Netanyahu da kuma sojojin ƙasar Isra'ila Development Forces suke da shi a Gabas Tsakiya, to ƙasar Iran ta rushe mata a hikimance. Ya ce abinda ƙasar Iran ta yi shine, ƙasar Iran da are very well intelligent, mutane ne masu hangen nisa kuma suna da ilimi. Ya ce abinda mutanen suka yi shine, da aka yi tattaunawa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran akan tsagaita wuta, abinda suka yi shine sai suka kawo tsarinsu da dokansu cewa ga abin da suke so a yi, in an yi haka to za a tsagaita wuta. Wato cikin dokokin da suka bada shine ba sa so a kai hari kasan, ba sa so escalation a ƙasar Lebanon, ba sa so a kai hari ƙasar Lebanon. Kuma ƙasan Amerika da Isra'ila sun yadda. Daga baya sai suka fara kai hari ƙasar Lebanon. Sai Iran ta yi warning ɗin ƙasar Isra'ila akan cewa fa dole su yi abide by the rules da suka bada. Idan suka karya alkawari, to tabbas za su yaƙe su. Kuma sai ƙasar Iran ta showing demonstration willingness cewa lalle za ta yi attacking ɗin ƙasar Iran, kuma ta yi attacking ɗin ƙasar Iran. Kuma yanzu haka da nake gaya muku, ƙasar Isra'ila ba ta yi escalating zuwa ƙasar Lebanon, duk da cewa ta kai hari, amma yana take kai hari a da ya ragu. So wannan wani tsari ne da doka da kuma strategic, that is a strategic, they make Israel strategic weak, that is position strategy weak. Sun mai da su very weak, sun raunata su, musamman yadda according to Israel Hayom ya ce ƙasan Isra'ila, musamman sojojin ƙasar Isra'ila, Isra'ila Development Forces, an san su da girman kai da taurin kai na cewa idan sun yi abu ko za su kai hitting target, babu wanda ya isa ya hana su, including America. To amma yanzu an samu wani ƙasa a Middle East, Iran, superpower, the new superpower, cewa za su iya gaya wa ƙasar Isra'ila ko da a ce ba su yi niyya ba, kuma su yi abiding by the rules, saboda suna tsoron cewa Iran a hankali sannu a hankali an kuma in the near future za su zama barazana ga ƙasan Isra'ila, according to Israel. Shi wanda ya rubuta Bayahude ne, ya ce ƙasan Iran za su zama barazana ba yanzu ba, ya ce ko nan gaba, yanzu da kuma nan gaba za su zama barazana wa ƙasan Isra'ila, saboda now sun yi limitation ɗin strategy nasu, wato sun yanke iyakan dabarun da suke so su yi. Me dabarun ƙasar Isra'ila da Benjamin Netanyahu? Dabarun Isra'ila da Benjamin Netanyahu shine Greater Israel, farfajiyan ƙasan Yahudawa. Suna so su fafaɗa da su ƙara ƙasan Yahudawa su ya zama farfajiya, ya girma, ya zama greater. Musamman sun ƙwace Palestine, Golan Heights, Egypt, Lebanon, Syria, part of Turkey, part of Iraq, part of Saudi Arabia. Duk wannan yankin suna so su ƙwace shi ya koma ƙarƙashin Yahudawa. Suka ce manufansu shine suna so su zama ƙasan Yahudawa ya zama babba, wato wanda suke irin shi the Greater Israel. To yanzu kuma ƙasan Iran ta zama matsala, ta zama obstacle gare su, ta zama matsala gare su, because tana so ta kawo musu limitation, strategy limitation, kuma ta fara.
Yanzu kun ji abin da ƙasar Iran ta faɗi. Ta ce yanzu duk lokacin da Isra'ila ta kai hari ƙasar Lebanon, kawai the next thing kawai su za su kai musu hari ne. Saboda idan ba za su ji maganan ƙasar Amerika ba, to su za su sa wa ƙasar Isra'ila su ji magana na dole, ba suna so ba, amma ya zama musu dole. Wannan is a good one. So kaga yanzu an samu the new superpower a Middle East. Su waye? Ƙasan Iran ta zama the new superpower. Saboda Isra'ila kowa ya santa da wannan arrogancy, you understand, na cewa za ta yi abu ba tare da tana shakka ko tsoro ko wani zai tirsasa ta ba. To an samu wani ƙasa yanzu da ya limitation din strategy nata, kuma da yi weakening din strategy nata, shine the superpower ƙasan Iran. Allah ya samu dace.
Shugabannin ƙasar Iran sun fitar da sanarwar cewa idan Amurka ba ta buƙata a ringa harbo mata jirage, to ya kamata ta tattara inata inata ta bar wannan yanki ga baki ɗaya. Sun fitar da sanarwar nan ne dab da magariba. Idan baka san abin da ya faru ba, da safe jirgin Amurka wanda ake kira Apache helicopter ya je zai huce ta hanyar Hormuz, air defense system ɗin ƙasar Iran ya baro wannan jirgi, wanda baro wannan jirgi ke da wuya ƙasar Amurka ta kawo ɗauki, ta kwashe mutanen da suke cikin wannan jirgi, wanda mutum biyu ne a cikinsa, ta kwashe su. Sannan kuma ƙasar Amurka ta fitar da cewa ba za ta yi haƙuri ba ga wannan barna da ƙasar Iran ta mata, saboda haka lallai lallai za ta ɗau mataki game da harbo mata wannan jirgi da ƙasar Iran ta yi. To amma ita kuma ƙasar Iran ga abin da ta fitar shi cewa inda ƙasar Amurka ba ta so a ringa harbo waɗannan jirgi, to su daina shigowa wannan yanki gaba ɗaya, ko kuma ta tattara inata inata ta bar wannan yanki. Duk da yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Isra'ila an samu ya ɗagaita tun jiya da yamma ko kuma da daddare, saboda wani gargaɗi da shi shugaban ƙasar Amurka ya yi wa Netanyahu. Wato ya ce wa shi shugaban ƙasar Isra'ila, "Kai ka shiga taitayinka, idan kuma ka ƙi, to za mu barka da su." Wannan shine maganar da shi shugaban ƙasar Amurka ya gaya wa Netanyahu. Wato yana nufin cewa Netanyahu ya shiga taitayinsa, ya shiga hankalinsa, idan kuma ya ƙi, to zai bar shi da shi da Iran su faɗa a tsakaninsu. Wannan magana da Donald Trump ya faɗa, kowa ya san ƙarya ce, amma kuma jan kunne ne ga shi shugaban ƙasar Isra'ila, saboda yana mai da hannun agogo baya ga ita ƙasar ta Amurka. Duk wanda yake son siyan data mai sauƙi, to ya garzaya Ɗan Shuwa Data Sub domin siyan data cikin arha.